Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan shiri na Ina Muka Dosa, wadda ke bibiya da kuma duba kan halin rayuwar al'umma ke ciki ta fuskar tattalin arziki da siyasa da lafiya da harkokin zamantakewa, inda mukan tattauna da waɗanda abin ya shafa, sai masu ruwa da tsaki har ma da masu fashin baƙi, wato ƙwararru a ɓangaren. Idan za a iya tunawa, a makon da ya gabata mun ɗauko batu kan shaye-shaye tsakanin matasa maza da mata da kuma jagaliyancin siyasa, har ma muka yi muku alkawarin ɗorawa a yau. Sunana Khadija Abubakar Yayari, tare da abokin aiki Usman Muhammad da za mu kasance da ku a cikin wannan shirin. Kamar yadda kuka ji a shirinmu da ya gabata, ɗabi'ar shaye-shaye na daga cikin manyan matsalolin da suka dami al'umma. Abin mamakin ma har ma da mata, wadda aka fi tsammanin cikakkiyar kunya da tausayi kana da raunin zuciya a ɓangaren su. Babu shakka da za a taso da mutanen baya su ga halin da al'ummar yau suke ciki na taɓarɓarewar tarbiyya da ɗabi'un matasa, da sun yi mamaki ko ma su yi kuka da ido biyu saboda takaici. Allah ya ji ƙan mutane irin su Sheikh Jafar Mahmud Adam, da ya kasance ɗaya daga cikin manyan malaman ƙasar nan da ya ta jan hankalin masu iko game da makomar matasa kan cikakken ilimi da abin yi. Amma ina, yanzu dai mai faruwa ta faru. Domin ga ilimi amma rashin tarbiyya da aikin yi ya ingiza da dama cikin matasa sun koma 'yan ƙwaya da jagaliya, yayin da wasu ma an mayar da su makaɗan dole. Ga dai abokin aiki Usman Muhammad Burtalan da rahoto na musamman kan wannan batu.
Shaye-shaye da jagaliya wasu abubuwa ne guda biyu da ke ɗamfare da juna, lamarin da ya sa ake zargin 'yan siyasa da hannu wajen ƙara rura wutar abin tsakanin matasa 'yan shekara 18 zuwa 40, rukunin maza da mata. Mafi yawan 'yan jagaliyar siyasa na amfani da kayan ƙari, wato ƙwaya ko wani nau'in abin sha wadda ke sa su ji garau tsawon yini guda a tsaye, wadda hakan ke sa ka ji suna ta wari da tsami da hamami ta dalilin gumi da rashin wanka, lamarin da ke sa idan an kwanta ba a san ranar tashi daga bacci ba. A kullum yanayin jagaliyancin siyasa tsakanin matasa ƙara faɗi yake. Wasu kan sha ƙwaya samfarin tramol ko diaza ko exol wacce ake wa lakabi da shafara kaga aljan, ko kuma uwa uba marijuana wato wiwi da dai sauransu, da nufin samun caji wato kuzarin da a ƙarshe ke saka su yin hayaniya da ihu da ɗirka a shari'a tare da ɗaga hotunan wadda suka riƙe a matsayin ubangidan da ke ba su 'yan kuɗaɗen cin abinci da sayan kayan maye, inda irin wannan yanayi akan samu faɗa tsakanin magoya bayan wani ɓangare da wani ɓangare, ko kuma lokacin rabon kuɗi ko abinci. Wasu matasan 'yan siyasa na mayar da su 'yan jagaliya ne ta hanyar saya musu manya-manyan gangunan kiɗa da abin busa, inda za ka gansu a rana sun haɗa gumi shirkar baki na kumfa kamar dawaki lokacin hawan sallah, ido ya yi jajir kamar na bakar kaza, kai babu aski, babu suturar kirki, ballantana mutunci, a yini cir ana ta kiɗa da rawa ba a gaji ba ko ba a ci abinci ba, ba sa nema balantana a yi sallah. Mafi yawan irin waɗannan matasa sun fita ne daga cikin hayyacinsu sakamakon kayan ƙari wato ƙwaya ko wiwi. Kazalika akwai wani sabon abin sha na zamani da ya fito mai suna waza, wadda idan an masa caji masu sha sai suna kafa baki suna zuƙar wannan hayaƙi. Masu shan wannan sabon abin sha tsakanin maza da mata sun haura miliyan 15 a duniya, ciki har da Najeriya da jihar Jigawa, lamarin da ke cutar da kwalkwalwa da lafiyar gangar jiki da dai sauran matsaloli da dai wani nau'in kayan gusar da hankali. Wasu kan ɗauki muggan makamai irin su wuƙa da gariyo da adda da takwabi da barandami bayan sun kwale, wasu kuma manya-manyan sanduna suke ɗauka kamar za su bugun gyaɗa da dai sauran makamai masu haɗari. Duk da tarin jami'an tsaro kamar 'yan sanda da civil defense da Road safety, kai har ma da soja da 'yan banga, amma haka zaka ga ana ta ƙara wa sama hazo, ba su ce komai ba kuma ba su yi musu komai ba, hasali ma ture-ture suke yi da su. Sai dai a wani sabon samfarin jagaliya da aka fito da shi yanzu, sai ɗan siyasa ya tara matasa marasa aikin yi, ya saya musu waya da kuɗin saka data don ɗaukar hotunansa da yaɗawa a kafafen sada zumunta na zamani. Irin waɗannan matasa maza da mata su ake yi wa lakabi da data boy ko kuma data girl, wato abin nufi zuciya ta mutu, babu wani tunanin fari balantana na baki, balantana abin alkhairi. Irin waɗannan matasa suke cin zarafin waɗanda ba sa ra'ayi a kafafen social media ta hanyar ɗora kan jaki a hoton wani ko saka hotonsa sai a yi alamar sokewa ko kuma zagi ta hanyar rubutu da cin zarafi. Kazalika Irin wannan sabon salon jagaliya bai tsaya a nan ba, akwai masu naɗar muryar wani ko wasu lokacin da ake tsaka da wani zance don kaiwa wani ɓangaren da nufin ɓatanci, wadda a ƙarshe akan ba su 'yar sallamar wani kuɗi kaɗan don a saka data a ci gaba da gashi. Allah sarki data boy ko data girl, zuciya ta mutu, haka suke raba dare da kuma tsawon yini babu tunanin samun ci gaba sai yaɗa ƙarya da zargin wasu. Usman Muhammad, Freedom Radio.
Ga duk wanda ya ji shirinmu na baya, ya ji yadda kaso mafi yawa na al'ummar da muka tattauna da su sun tabbatar da rashin aikin yi da ƙarancin tarbiyya tun daga gida ya zama babban dalilin da ya shigar da wasu matasa halin da suke ciki a yanzu. Sannan an ji yadda shiga wannan hali na shan kayan maye ke haddasa muggan ɗabi'u kamar kisan kai da sata da dai sauransu. A yau ma abokin aiki Usman Muhammad ya tattauna da wasu tsofaffin mashayan kayan maye kuma diloli, sai dai sun buƙaci mu sakaye sunansu saboda wasu dalilai. Farko ga wannan matashin da bai wuce shekara 22 ba.
A baya dai na yi shaye-shaye saboda ba aikin yi, amma yanzu alhamdulillah. Don gaskiya shaye-shayen ne da aka yi a baya an yi ne saboda ba abin da za a yi, amma yanzu Allah ya kawo wata madafa. Allah ya sa wani madafa a cikin rai an haƙura, saboda yanzu kowa hankali yake, yana girma, yana ƙara hankali, yana nutsuwa. To ya kamata duk wani abu da matasa suke dan Allah su gyara, amma shaye-shaye dan Allah matasa ina mai roƙon ku a daina shaye-shaye. Saboda shaye-shaye gaba ɗaya ba abin yi ba ne a rayuwa. Shaye-shaye kastin ne a rayuwar duniya. Duk wanda ya tsaya yana shaye-shaye za ka ga ya kasta kansa ne. Kuma ka duba da kyau ka kalli mutane da dama a gani.
Wanda abubuwa ka sha lokacin da kake shaye-shaye?
Gaskiya abubuwan da na sha lokacin da ina shaye-shaye suna da yawa.
Kamar me kenan?
Na sha Colorado, na sha Ice, na sha Fizi, na sha Diaza, na sha taba. Ba wani abu dai na caji wanda zai ban caji da ba na sha.
Kai ka kai shekara nawa kana sha?
Gaskiya shekara ta 2 ina shaye-shaye, amma da Allah ya so in daina gaba ɗaya bai fi wata ɗaya ba da dainawa, bai fi wata ɗaya da ya sa daina ba.
Ba hukuma ba ce ta kama ka ko wani abu ya sa ka tsorata ka daina?
A'a, yes, na shiga hannun hukuma, saboda na shiga hannun hukuma a Kano, na je gidan Dross, amma da na fito da ke na zama dila ne, da na fito kuma na ga abin gaba ɗaya ba mai harka ba ɓullewa ba ce, komai kasta ne a rayuwar duniya. Kawai sai na ajiye shaye-shaye yanzu, amma alhamdulillah.
Me ya raba ka da wannan ɗabi'ar?
Sai na gano cewa ba rayuwa ba ce mai ɗorewa, saboda in kana shaye-shaye ba wanda zai ganka da mutunci, ba wanda zai ganka da daraja. Duk inda kuke da mutum ba zai kalle, ba zai ma kallon daraja ba, kowa kallon yarfi zai na ma, ko ma waye shi, ko kuma duk inda ka shiga za na ma kallon barawo. Kaga dan haka matasa dan Allah a nutsa a gyara, a nutsa a gyara, a canja, a daina shaye-shaye. Dan Allah matasa ina mai roƙon ku da ƙazanta, shaye-shaye kastin ne. Duk inda ka je kyamata kaza ana yi, za a ga ko me ka je ko ba halinka ba ne ba abu, kana zuwa guri za su na fara ɗauke kayan su. So duk wanda ya ga ɗan shaye-shaye ya ga ɓarawo, abin da ake kallon ɗan shaye-shaye kenan.
To ya rayuwarka in an kwatanta da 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 yanzu lokacin da kake shaye-shaye?
Haba ɗan jarida, yanzu ai kai ka sani ai da baya da yanzu ba ɗaya ba ne ba. Yanzu ba ka gani fa da wayata da mota ta fa, mashin bullet ina da shi, Allah ya ba, ga sana'a ta, shago na guda. To ka gani me na bar shaye-shaye.
Mene kiranka da matasa wanda suke wannan harkar yanzu haka?
Gaskiya da so samu ne matasa, ɗan jarida, a samu a haɗa mana group, a sa ni leader a cikin group ɗin matasa, a ta gyara musu rayuwarsu, a ta gyara musu rayuwarsu. Musamman ma ina kira da matasan Dutse, dan Allah, dan Allah kar wata dan ka sai matasan Dutse sun ɗauko wata rayuwa ta shan wazawa, akwai wata abu da suke sha wai shi shafet. To yanzu matasan mu ne gaskiya ba wani abu da suke sha in ba waza ba, musamman ma matasa sosai. Yanzu mata da maza sai ga saurayinki ya siya miki wai wata abu wai shi shafen, wai kina sha, wai ita wai binni ce. To idan Allah ina wayewa a shaye-shaye, me wayewa a shaye-shaye? Ina kira da jami'an tsaro su ci gaba da zuwa kame sosai har matasa su gane su fara sana'a.
Wannan dai shine ake cewa daga bakin mai ita, kamar yadda Bahaushe ke cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Sannan mu ma ba ma mu sai da zakara. Bayan wannan matashi mun sake samun wani matashi da ya ce bai wuce sati 3 da daina wannan ɗabi'a ta shaye-shaye ba, sakamakon kame da kuma bibiyar duk wani layi da suke ɓuya da jami'an tsaro ke yi dare da rana.
Su abokanai in dai suka sami irin wani abin aka zo za a zo a zauna a dinga ta yin shaye-shaye. Amma yanzu wani iko na Ubangiji, a koda yaushe ma'aikata ma sun yi yawa, koda yaushe suna zagiration ne domin su kama wayannan criminal. Saboda a koda yaushe muna dan zuwa wajen saman dutse, saman dutsen ma yanzu baya zonuwa. Kuma tabar ma yanzu rabona da in sha ta na kai sati 3 ma ban sha ba, amma ina nan fa ina fata in Allah ya yarda zan daina. Da yardar Allah ba komai ba ne ba. Amma mu Matasa, ina ƙara jan hankalinku a duk san irin abokanan da za a yi hulɗa da su kan batun shaye-shaye ba abu ba ne mai kyau. Iya ɓata darajar mutum, iya ɓata rayuwar mutum, duk kuma inda za ka je ba za a yadda da kai ba saboda menene? Shaye-shaye sata ma sawa yake. Ni dai matasa ina jan hankalinku, gaskiya da gaskiya, magana ta Allah, a daina saboda shaye-shaye ba abu ba ne mai kyau.
Yanzu kai wanne irin abubuwa kake sha sati ukun da ya wuce lokacin da kake yin shaye-shaye?
Ina shan lara da kuma taba, amma kuma yanzu ikon Allah yau ɗin nan wajen sati 3 ban ƙara sha ba. Kuma insha Allahu tafiyar ma kenan, ba za ma ƙara dawowa ba. Ni dai ina jan hankalin ku ga matasa, a je a koyi sana'a, a bar zaman banza, kuma dama zaman banza shi ke kawo shaye-shaye.
Siya kake yi kenan kayayyakin ko baka ake yi kyauta?
Wani sa'in siya, wani sa'in kuma aka min kyauta.
An taɓa kama ka lokacin da kake yin shaye-shaye?
A gaskiya ni ba taɓa kama ni saboda ba sayarwa nake ba, kawai dai in zan je in siyo ne ko in je in killace kaina in sha ne.
Ka kai shekara nawa kana yi?
Gaskiya akalla yanzu na kai shekara 4 ina yin shaye-shaye, amma wani iko na Ubangiji yanzu an daina insha Allahu.
Me ya raba ka da wannan ɗabi'ar ka ji gaba ɗaya shaye-shayen ya fita daga ranka?
Wallahi kawai addu'ar iyaye ce ta sa mu da kuma mu an muka ɗan yi sallah muna roƙon Allah Ubangiji, wannan hali da muke ciki Ubangiji Allah ka yaye mana.
Ba daɗi kake ji ba kenan lokacin da kake yi?
Gaskiya ba daɗi nake ji ba, cutar da kai ne, magana ta Allah kenan. Duk abin da zaka sha don ya gusar ma da hankali, to iya wannan gusarwar da hankali zai sa hankalin zaka je kai abin da bai kamata ba ma a cikin al'umma, amma kallon kai ma ba san ma me kake ba, amma kallon mahaukaci.
To ya rayuwarka in ka kwatanta da da yanzu lokacin da kake shaye-shaye?
Eh to gaskiya alhamdulillahi rayuwa ta a da gaskiya bana jin daɗi, amma yanzu alhamdulillah ina jin daɗin rayuwa ta yanzu. Ni dai matasa ina kuma jan hankalinku domin bisa wannan abin da yake faruwa na rayuwa da kuma wannan shaye-shaye, don Allah ina jin matasa a yi haƙuri, a daure, a koma makaranta ko kuma a je a nemi sana'ar yi, saboda wannan abu ba ne ba abu ba ne mai wannan ba. Kullum ba za ka ga ana ci gaba, sai dai a dinga ci baya. Abubuwan sun riga sun yi wa al'umma yawa. Shi an ce shaye-shaye gida-gida ne gaskiya, kuma wannan maganar yanzu haka ne yake faruwa. Ya kamata dai matasa da yara wanda suke tasowa, gaskiya ya kamata bisa wannan abin da yake faruwa, ya kamata kuma ku yi haƙuri, ku daure, kada ku shiga wannan layi. To gaskiya ina kuma jan hankali a bisa wannan abin da yake faruwa, sai ga mata sun je su sun siyo shisha, wai suna batun kamar wani abu ne wannan. To wannan shisha ba wai abu bace mai kyau. Ita ma yanda ake shaye-shaye, ita ma ana mata mix da taba ko wani abu wanda shi ma za a sha ya gusar da mutane hankali. Ko wannan hayakin na shi ma ba wai hayaki ba ne, ba wai na wannan, shi ma hayaki ne mai sa ƙodar mutum ko kuma kayan cikin mutum ya dinga samun matsala, saboda hoda ce wacce aka sa mata chemical da yawa. Kuma ku 'yan mata, wannan abin da za ku je kuna siya wai champagne, menene champagne? Champagne ai ba wannan ba ne, ana mix ne a zuwa hada da giya da waye a zo a sha. Wallahi ina kuma yi wa kanmu wannan, mu zo mu dawo, wannan abu ba ne ba abu ba ne mai kyau, ya kamata a daina.
Allah ya kyauta ya kuma tsare mana zuri'a daga sharrin da ke cikin wannan zamani. Za ku iya aiko da ra'ayoyinku ta kan wannan lambar da za mu karanto muku. 07063066579. Abdullahi Wada shine jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi wato NDLEA ta ƙasa reshen jihar Jigawa. Mun tambaye shi cewa shin ina suke ne kuma me suke yi har wannan lamari ya kai ga haka.
Magana ta gaskiya shine muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen arresting, mu yi prosecuting, amma kamar yadda ka faɗa, kullum abubuwan muna iya cewa domin idan muna kaman muna kullum muna wuce na next month, last month da muka yi, watan da ya wuce. To kaga kenan abin kaman karuwa ike yi. Ba zan ce a'a ba. In ka dube shi ta wannan, ka kalle shi ta wata fuska, sai mu ce mu yana raguwa again, saboda conviction ɗin wanda muke kaiwa kotu muke samun nasarori a jihar Jigawa, wanda wannan hukuma tamu ta jihar Jigawa ƙarƙashin wannan shugaba namu Alhaji Musa Maina CN, wanda Jigawa State Command ce ma ta samu zama ta ɗaya a ƙasar nan wajen samun yawan wanda muka kai aka tsare su, aka kai su gidan gyaran hali domin a yi musu treatment, a canja musu tunaninsu. To kaga za mu ce a Jigawa State muna alfahari da haka, domin muna iya bakin ƙoƙarin arrest ɗinmu kullum ƙaruwa yake. Ba ni da details da zan gaya ma yanzu, data ɗin da kamar ka bani lokaci ne.
Adadin wanda kuke kama kullum karuwa yake.
Karuwa yake yi, magana ta gaskiya karuwa yake, arrest ɗinmu karuwa yake yi. So wannan Ƙwayar da take shigo mana nan Jigawa daga Kano take shigowa. Ko wannan bayani.
Kamar wane rukunin masu shan ƙwaya kuka fi kamawa?
Za a iya cewa matasa suna kan gaba, domin kashi 80 da cikin mutanen da muke kama cikin 100 matasa ne 'yan ƙasa da shekara 25 zuwa 25 ƙasa haka. Yanzu aka kaso matasa ne 20, 30 zuwa 25 da uku. Kaga za mu iya cewa matasa ne mafi yawanci wanda muke kamawa ɗin nan. Abin da yake damun matasa da ake ganin su ne wato alƙiblar al'umma, su ne manyanmu na gobe, kuma su ne suke shiga kullum cikin wannan harka ta shaye-shayen miyagun ƙwayoyi.
To, daga cikin dalilai, an ce komai yana da dalili. Me kake ganin ya sabbaba ƙaruwar wannan matsala?
Na'am, to akwai dalilai da yawa. Na farko akwai su matasan, bari mu fara su matasan da wata ɗabi'a ta cewa suna so su shiga cikin wani rukunin abokai. Ya sai ka gani yanzu suna nan a unguwa ɗaya, sai ka ga sun fara zama uku, huɗu, biyar, sai ka ga suna ta saboda they want to join that group, wanda shi ne fi ba su ƙarfi, ba su san ma illolin abubuwan ba. Su dai wannan ai duk haka yanzu ne muke samari ne muke jin daɗi suke ɗauka, ba sa sanin illar abin da zai janyo musu. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da yake janyo shaye-shaye. Na biyu, za mu iya cewa availability of the wato
samun guraren
samun wuraren sayan, saboda idan ba kana so ka siya ma babu shi, ya za ka yi? To saboda abin yana ƙara tsamari, kamar yadda muka yi magana a baya, yanzu yaro yana fita, suna da irin maganganun su da za su tambayi junansu ina ake siye, sai ga sun je sun siye abubuwan nan. Kuma ana kasa shi kaɗan kaɗan, duk yadda ka zo mai sai da wannan abin sai ya karɓi kuɗin ka, sai ya san maka daidai ɗan na kuɗin naka ya barka. Ya san an jima za ka je ka nemo kuɗi ko ta yaya ne ka sake dawowa, saboda ya san wannan abin yana da illa, yana da kama ka, zai kama jikinka sai ka sha, jikinka ba zai iya yin amfani sai ka sha shi. Sai a yanzu ma in ya san ma ɓoyewa kai kuɗin ka ba ka so ka fito, ƙwayar za ta sa ka bayan ka shanye wannan ka za ka. So wannan abubuwa da ya yi yawa a cikin al'umma, ko mun kama su mun fito, sai ka gani cikin lokaci kankane yaro an je an tsare shi din an a gidan gyara halin kaɗin, sai ya sake dawo cikin lokaci kankane, wanda mutane ma suna ganin kamar mu ne muka sake shi, an kai shi kotu, amma ba a samun hukuncin da yake a cikin dokar tamu, ba a ɗora musu. Sai ka ga mutum ya samu ɗan kankani an ce je ka dawo, wani ma lokacin a ce ai kwanakin da ya ana bincike shikenan, amma an yi convicting ɗin nasa, amma hukuncin da aka masa bai tsoratarwa, bai da darasi, bai koya mashi komi ba. To wannan duk yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke asasa shaye-shaye. So kaga duk an yi maganinsa tun daga can, daga root, daga jijiya, an zo an hana a yi, to duk wannan za su ragu. Ba wani armed robber da zai je ya yi fashi da makami a cikin hayyacinsa 100%. So ba na so in tafi directly in ce 'yan siyasa in faɗi kamar yadda abin yake, amma muna kira, sai dai in kira da 'yan siyasa wanda muke gani su yaran nan sun fi jin maganganunsu, mun fi gani yaran suna jikinsu, mun fi gani sai mu ga ƙungiyoyin yaran nan wanda duk wasu ma mun kama su, amma sai mu gansu a cikin tawagogin 'yan siyasan nan.
Abdullahi Wada kenan, mai magana da yawun hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Da yake akwai zargi mai ƙarfi kan 'yan siyasa wajen ingiza matasan shiga wannan hali ta wajen siya musu ganguna da ba su 'yan kuɗaɗe kaɗan da a ciki suke shan kayan ƙari don su wuni suna kaɗe-kaɗe a tsakiyar rana lokacin gudanar da wani taro. Wannan ta sa mun tattauna da shugabannin manyan jam'iyyoyin APC da kuma PDP.
Magana ta harkar shaye-shayen nan na magana 'yan siyasa ko yara da ake sawa suke shaye-shaye, wallahi da gaske 'yan siyasa su ne ummul aba'isin waɗanda suke lalata rayuwar matasa da tarbiyyarsu wajen ba su kuɗi su sai kayan maye ko su ba su kayan maye ko su ba su makamai na da za su je su yi barna. Kuma mafiya akwai wani lokacin da zaka ga su kansu manyan 'yan siyasa ma su ma suna sha, su ma suna shaye-shayen. Shi yasa lokacin gwamnatin Sule Lamido da muka zo na ƙirƙiri wani program Wanda na yaƙi da shaye-shaye da bangar siyasa, kuma na ɗauke shi na kai shi makarantu. Kuma in ka inda za a bi tarihi, akwai hotunan, akwai komai du da na yi. To ina so in gaya maka ne cewar wallahi tallahi babban inda babban matsala take shine a wurin 'yan siyasa ne a zalumai. In ka lura, lokacin da Sule Lamido yana gwamna, ni na sa an kama wasu mutane masu shaguna wanda suke siyarwa, na sa an kama su an riƙe su. Kuma Sule Lamido ya ba wa shugaban wato hukumar yaƙi da wannan shaye-shayen a lokacin, wani Musbahu, ya ba shi dama ya ce duk wanda ya kama, ko ɗan uban wane ne, a rufe shi, a kulle shi, a je a yi mai hukunci daidai da abin da ya aiwatar. Sannan duk ɗan siyasan da ya kuskure ya zo a matsayin cewar wato yana so ya zo ya karɓi wannan saboda matsayinsa ya kwaci yaron, to shi ma a haɗa da shi.
Sunana Muhammad Dikko Umar, sakataren jam'iyyar APC na jihar Jigawa. A gaskiya ba zan amince na yadda da wannan ra'ayin ba cewar 'yan siyasa suna ba da gudunmawa wajen ɓata tarbiyyar matasa, musamman matasan da suke shiga harkar siyasa suna bin 'yan siyasa waɗanda suke taimakawa wajen tallata su ko suke bin su saboda sun yadda da ra'ayinsu da kuma sun amince da salon siyasarsu. Wataƙila abin da mutane ba su gane ba shine kafin waɗannan 'yan bangar ko kuma musamman 'yan banga ɗin su zo kusa da ɗan siyasar wannan, wataƙila dama suna mu'amalar su da ƙwayoyi ko da abubuwan maye. Amma a ce yau ɗan siyasa ya zai tara matasa samari ya ce ya ba su abin gusar da hankali da tunani don saboda kurin su zo su bi shi a baya suna cin mutuncin mutane ko suna zage-zage ko suna harbe-harbe da makamai, wannan ba 'yan siyasa ba za su yi kyakkyawar ɗan siyasa ɗabi'ar ya ɓata matasa ba. In ka ɓata matasa, kai da kake neman shugabanci ko wakilcin al'umma, idan ka gurɓata al'ummar, idan ka zo ya za ka yi da ita? Ka ba da ƙwaya, samari sun fita da hayyacinsu, yau da gobe, yau da gobe wasu sun zama mahaukata ma. To idan ka zo ya za ka yi da irin wannan al'ummar? Ai mulkin ma zai gagare ka. Saboda haka abin da ni nake tunani kurin su waɗannan matasan dama suna cikin wannan ɗabi'ar, za su zo kusa da 'yan siyasa kuma mutane su riƙa kallon ko 'yan siyasa ne suke sa su.
To Allah ya kyauta. Kuma a mako mai zuwa za mu gabatar da shirin ne akan sauyawar ɗabi'ar mata daga masu kunya da kamewa zuwa masu rashin kamun kai da yawon gantali, ko da sunan siyasa ko karatu, wasu ma neman kuɗi. Daga masu rauni da tausayi zuwa masu kashe mazaje ko abokan zama ko 'ya'yan da suka haifa. Kafin wannan lokacin muna dakon ku akan lambar waya 07063066579. A madadin mai shirya wannan shiri, Aminu Umar Shuwajo, da abokin aiki Usman Muhammad Burtala, ni ce Khadija Abubakar Yayari ke ce muku bisalam, ku kasance da mu a wani makon idan Allah ya nuna mana.